أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون. والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، تدعون لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ikonsa ya kama wannan wuni na 10 daidai, haka ne? Yawwa, 10 daidai ga wannan wata na Ramadan, wanda yake hijiriya tana 1444. Kamar yadda dai muka saba, muna gudanar da wannan tafsiri a cikin wannan unguwa ta Treichville, hoton Karce Afolo, Masjidul Ansar, inda muna bin tafsiri na Allama Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, inda muna cikin sura mu mai girma, Suratu Muhammad ko Suratu Qital, inda ajiya mun tsaya kan aya ta 34, wanda ikon Allah za mu tashi kan aya ta 35. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, innal ladhina kafaru. Eske jiya mun yi shi? Mun yi wanga karatu jiya? Ka tabbatar ko? To, aran ma ka shiga kokonto. Ba mun innamal hayatud dunya. Eh, amma wanga ma ina tunanin nan ne za mu tashi. Innal ladina, na'am. Ubangijin maɗaukin sarki ya ce, innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kuffarun. Nan ne za mu tashi. Allah ce lalle wa'annan da suka kafurta, bayan sun kafirce, Wasaddu an sabilillah, sannan suka toshe bayan Allah daga bin hanyar Allah. Thumma matu, sannan suka mutu suna matsayin kafirai ba su tuba ba, wahum kuffarun, suna kafirai. Allah ce falan yaghfira Allahu lahum, wa'annan Allah ba zai gafarta musu ba. Allah ce ya ku musulmai, fala tahinu wa tad'u ila salmi, kada ku yi rauni ku rinka kira zuwa a zo a tsagaita wuta a yi sulhu, wa antumul a'launa, ku ne maɗaukaka, mana ku ne a sama a kullun. Wallahu ma'akum, kuma ku sani fa Allah yana tare da ku. Walan yatirakum a'malakum, Ubangiji ba zai ɓata ayyukanku ba, duk aikin da kuka aikata Allah zai ba ku lada a kansa. Mala ya ce hadhihi al-aya wallati fil bakara qawluhu, wannan aya da kuma wacce take cikin suratul bakara wanda Allah yake cewa wa man yartadid minkum.
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر
Na'am.
فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Ko ashabun nar hum fiha khalidun.
نعم. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yartadid minkum, duk wanda ya ridda daga cikinku an dinihi, daga addininsa, ma'ana ya yi ridda ya bar addininsa na musulunci, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri, to fa ulaika habitat a'maluhum, lalle ire-iren wa'annan ayyukan su baki ɗaya ya lalace, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira, ba su da wani sakamako da Allah zai ba su gobe alkiyama. Malam ya ce muqayyadatani li kulli nassin mutlaq fihi ihbatul amal bil kufr. Wannan ayoyi guda biyu akwai taƙayidi da dukkan wani nassi da yake mutlaki wanda a cikin shi akwai maganan ɓata aiki ta hanyar kafirci, ana maganan sai in mai shi ya mutu kan kafirci din, amma matuƙar ya yi kafirci bai mutu ba, takan yi ya tuba, to wannan baya cikin wanda Allah ke ɓata aikinsa. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da yake kafirci har ya mutu yana kafirci, to wannan koda ya yi wani aiki na musulunci na taimako, to wannan aikin nashi lalatacce ne, Allah ba zai ba shi lada ba. Fa innahu muqayyidun bil maut alai, domin nan an yi taqadi, an yi ma'ana kaidi cewa sai in ya mutu yana kafir, yana kan kafirci. Faqala huna, Ubangiji ya ce a nan, innal ladhina kafaru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, lalle wa'annan da suka kafirce wa Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wa saddul khalqa an sabilillah, suka toshe halittun Allah, bayan Allah daga tafarkin Allah, bi tazhidihim iyyahum bil haqqi, ta hanyar nesantar da su ma'ana me da kuma kawunan su, ma'ana bil haqqi, daga gaskiya, wa da'awatihim ila al batil, da kiran bayin Allah zuwa barna, wa tazyinihi, da kuma ƙawata musu barna. Thumma matu wa hum kuffarun, sannan suka mutu suna kan wannan kafirci, lam yatubu minhu, ba su tuba gare shi ba, to falan yaghfira Allahu lahum, wa'annan Allah ba zai gafarta musu ba. La bi shafa'atin, ko da ta hanyar ceto ce su ba za su samu wannan ceton ba, wala bi gairiya, ko da waninta. Li'annahu qad tahattama alaihim al'iqab, domin uquba ta cancanta ma'ana a kawunansu. Wa fatahum thawabu, lada ta tsere musu saboda sun mutu suna kan kafirci. Wa wajaba alaihim al-khulud fi nar, ya wajaba akan su dawwama a cikin wuta. Wa suddat alaihim rahmatur rahim, an toshe daga gare su rahaman mai rahama, al-ghaffar, mai yawan gafara. Wa mafhumul ayatul karima, abin da ake fahimta a cikin wannan aya mai karamci, annahum in tabu min dhalika qabla mautihim, su ɗin nan har idan sun tuba gabanin su mutu, To fa inna Allah yaghfiru lahum, Allah yana gafarta musu, wa yarhamuhum, kuma ya ji kansu, wa yudkhiluhum aljanna, sannan kuma ya shigar da su aljanna. Walau kanu muftanina a'maruhum fil kufr, ko da su ɗin nan sun karar da yawancin rayuwarsu a cikin kafirci bihi da shi Allah, wa saddun an sabilihi, da kuma toshe bayi daga tafarkin Allah, wal iqdamu ala ma'asihi, suka kuma mai doge akan ma'ana saban Allah, to sai suka tuba, to nan Allah yana gafarta musu kuma ya karɓi tubansu. Mala ya ce fa subhana man fataha li ibadihi abwabur rahma, sarki ya tabbatar ma wannan Ubangiji wanda ya buɗe wa bayinsa ƙofofin rahama, ma'ana me dan me su tuba kuma su nemi rahamarsa, ya karɓi tubansu kuma ya musu rahama. Walam yughliqha an ahadin ma dama hayyan mutamakkinan min tauba. Ubangiji bai rufe ƙofa ta ba daga wani ɗaya matuƙar yana raye, sannan kuma yana da dama akan tuba, matuƙar ya tuba to Ubangiji yana karɓan tubansa kuma ya gafarta masa. Wa subhanal halim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai juriya, alladhi la yu'ajilu al'asina bil uquba, wanda baya gaggauta ma masu saba masa da uquba, bal yu'afihim, Ubangiji yakan ba su lafiya, wa yarzuquhum, kuma ya azurta su, ka annahum ma asauhu, ka ce su ɗin nan ba saba musu suke ba, ma qudratihi alaihim, tare da yana da iko ma'ana ya kama su ya damke su da azaba, amma saboda afuwa tasa sai Ubangiji ya ƙyale su. Thumma qala ta'ala, sai Ubangiji ya ce fala tahinu, kar ku rauni ya ku musulmai, la tad'ufu an qitali aduwwikum, kar ku rauni wajen yaƙan makiyanku, wa yastawalli alaikumul khawfa, ma'ana me wa yastawalli alaikumul khawfa, kar ku bari ma'ana tsoro ya mamaye ku, bal isbiru, ma'ana ku yi haƙuri, wathbitu, ku tabbata, wa watinu anfusakum alal qitali, sannan ku sabawa kawunanku, ma'ana ku horar da su akan me, akan yaƙi, wal jilad, da kuma jajircewa, ɗalaban limardati rabbikum, saboda neman yardan Ubangijinku, wa nashan lil islam, sannan kuma saboda nasiha ga musulunci, wa igdaban lishaitan, sannan kuma da bawa shaitan haushi. Wala tad'u ila musalama, kar ku kira zuwa zaman lafiya, wal mutarika, da barin yaki, bainakum wa baina aduwikum, tsakaninku da makiyanku, ɗalaban lirraha, dan wai neman ku huta, a'a kar ku yi wannan inji Allah. Wal halu annakum, alhali ku ɗin nan antumul a'launa, ku ne madaukaka, ma'ana ku ne a sama, saboda ku ke da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kafirai su ba su da ita. Wallahu ma'akum, kuma ku sani Allah yana tare da ku. Walan yatirakum a'malakum, walan yatirakum, Ubangiji ba zai rage muku ba, yanqusu a'malakum, ba zai rage muku ladan ayyukanku ba. Fa hadhihi al-umuru thalatha kulluha minha muqtadil lis-sabr. Wannan malin ya ce al'amura guda uku dukkaninsu suna hukunta yin haƙuri, wa adamul wahani, da kuma rashin rauni, kar wahanil awwal, ma'ana kada wa adamul wahani, da kuma rashin yin rauni, ma'ana me ku zamo kullum akan haƙuri da kuma ƙarfin gwiwa, kar ku yi rauni. Al'awwal, daga na farko daga ciki, kaunihimul a'launa, kasancewan ku ku ne maɗaukaka, to wannan ya ba ku ikon, ya ba ku ƙara, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Amin. Qad tawaffarat lahum asbabun nasar, wanda haƙiƙa ya cika a gare ku ma'ana dalilai na samun nasara, wa wa'adin min Allah bil wa'di sadiq, da kuma alƙawari daga Allah, alƙawari na gaskiya. Fa innal insana la yahinu illa idza kana adall, domin shi mutum da kake gani ba zai taɓa samun rauni ba sai lokacin da ya ga cewa shi ke ma'ana ke samun ƙasƙanci.
Ma'ana sai in ya ga shi ke ƙasa min gairihi daga waninsa, to lokacin nan ne sai ya yi rauni. Wa ada'ufa adadan, haka ne, sannan adadi ma'ana sai kaga daga ciki ya yi rauni. Wa uddida, ma'ana sai kaga me an ɗaiɗaita su. Wa quwwatul dakhiliya wa kharijiyya, sannan kuma me zaka ga ta yi rauni, ƙarfi na ciki da kuma na waje, ma'ana ƙarfin zartarwa na cikin gida da na waje. A lokacin da mutum ya samu cewa ai wani na samansa wajen ƙarfi da kuma rinjaye, lokacin da ya rauni, to haka za ka ga ƙarfin da ake da shi na sojoji da ko na makamai da sauransu dukkaninsu zai rauni. Athani, sai fuska ta biyu, annallah ma'ahum, sufa mu'minai Allah yana tare da su. Fa innahum mu'minuna, domin su ɗin nan mu'minai ne. Wallahu ma'al mu'minina bil auni wan nasar, shi kuma Allah a kullun yana tare da mu'minai ta hanyar taimakon su da kuma ba su nasara, wata ayyidi da kuma ƙarfafa su. Wa dhalika mujibun li quwwati qulubihim, wannan shi zai sanya ma'ana zukatansu su yi ƙarfi a zuci, ma'ana zai sanya zukatansu su yi ƙarfi. Wa iqdamihim ala aduwwihim, sannan kuma zai ba su ƙarfin gwiwa, za su ƙara fuskantar ma'ana abokanan gabansu. Athalis, sai fuska ta uku, anna Allah yanqusu, anna Allah yunqisuhum min a'malihim shay'an, la yanqus kai, inna Allah la yanqusu min a'malihim shay'an. Su muminai Allah baya taɓa rage musu ladan ayyukansu komai, ma'ana daidai da ƙwan zarra Allah baya rage musu. Bal sai wa fihim ujurahum, bari ma da sannu Allah zai cika ta musu ladansu, wa yaziduhum min fadli, sannan ya daɗa musu daga falala tasa. Khususan ibadatul jihadi, musamman ma ibada ta jihadi Allah baya ragewa, yakan ninninka. Fa inna nafqata tudha'ifu fiha ila 700 dhi'fin, domin ciyarwa ta hanyar jihadi Allah yana ninninka shi har zuwa 700, ila ad'afin kathira, kai har zuwa ninki mai yawa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce saboda me aka yi musu wannan? Dhalika bi annahum la yusibuhum dhama'un.
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطعون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم ليجزيهم الله. ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Masha Allah, barakallahu fi. Ubangiji madaukin sarki ya ce su muminai da kake gani, zalika bi annahum, saboda su muminai, la yusibuhum dhama'un, babu wani kishi da zai same su ta hanyar gurin tafiya gurin jihadi, wala nasabun ko wata wahala, wala makhmasatun ko yunwa, fi sabilillah, wajen daga addinin Allah, wala yata'una mawdi'an, ba su taka gurin takawa ba wanda ya gidul kuffara yake bakanta wa kafirai da rai, wala yanaluna min aduwwin nailan, sannan ba su samu wata nasara ba ko koma da bayan nasara daga makiya, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face Allah ya rubuta musu ladan aiki kyakkyawa. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, kullum kuma Allah baya ɓata ladan waɗanda suke masu kyakkyawan aiki. Wala yunfiquna nafqatan.
ولا ينفقون نفقة ولا صغيرة ولا يقطعون واديا ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Wala yunfiquna nafqatan sagiratan wala kabiratan, sannan kuma muminai ba su taɓa ciyarwa ba, ciyarwa ɗin nan kaɗan ne ko mai yawa. Wala yaqta'una wadiyan, sannan kuma ba su yanka wani kware ba a wajen tafiya gurin jihadi, illa kutiba lahum, face Allah ya rubuta musu lada. Allah ya ce liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, face Allah yana rubuta musu ladan duk abin da suka aikata domin ya saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Na'am. Fa idza Arafa al-insan anna Allah ta'ala la yudi'u amalahu, duk lokacin da mutum ya san cewa Allah baya bata ma'ana aikinsa, wa jihadihi, da jihadin da yayi, to aujaba lahu zalika nishat, wannan zai wajabta masa samun ƙarfi ko samun nishaɗi, wa bazalil juhudi, sannan da miƙa ƙoƙarinsa, ma'ana fi ma ya tarattabu alayhi al'ajar, ga duk abin da za a samu lada a kai, wa thawabu, da lada. Fa kaifa idza jumi'at hadhihi al-umuru thalasa, to balantana kuma idan an hada wa'annan al'amura guda uku. Fa inna dhalika yujibu an-nishatu tam, wannan lokacin zai wajabta mu mutum samun nishadi ko ƙarfi wanda yake cikakke. Fa hadha min targhibillahi li ibadi, wannan yana daga cikin kwadaitarwa ta Allah subhanahu wa bayinsa, wa tanshidihim, da saka musu nishadi, wa taqwiyatu anfusihim, da kuma ƙarfafa rayukansu, alama fihi salahuhum, ga duk abin da yake akwai maslaha a gare su, wa falahihim, da kuma samun ma'ana mai rabautansu. Sai Allah ya ce innamal hayatud dunya.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Ya Allah. Sun juya. Masha Allah, barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku musulmai, ku sani ita wannan rayuwa ta duniya rayuwa ce wadda ɗan jin daɗin ta ƙanƙani ne. Saboda kar ku bari wannan rayuwar ta duniya ta ruɗe ku, ku bar umarnin Allah, shine tafiya jihadi, ma'ana wajen yaƙan kafirai. Allah ce innamal hayatud duniya la'ibun, lalle ita wannan rayuwa ta duniya, ma'ana ka zo cikinta ka wuce kamar yadda ka san wargi ne na yara. Yanzu yanzu nan zaka ga yara ana wargi, ko da ake jima duk an watse, kowa ya wuce, ma'ana me ya sana inda yi. To ita duniyan kamar haka nan ne, mun dan zo ne dan zango, dan lokaci ne kankane, ko da ake mai lalabowa a ce ina Imam, ya wuce, ina mai karatun nan, sai ce bisa kan kore, ma'ana me shi ya koma wani gehe. Saboda ka wannan rayuwar ta duniya, ma'ana mai rayuwa ce wadda take yar kankanuwa. Kada ka bari ma'ana mai ta yaudare ka, ka zo ka bar Allah ko abin da Allah ya wajabta a kanka, ka je ka ɗauki duniyan, wanda kuma duniyan jikin ka daɗe, kamar yadda manzon Allah ce shekara 60, ka ɗan samu tsawon rayuwa 70 zuwa 80. To wanda aka ce cikin ya samu tsawon rayuwa shekara 70, 80, to me naka naka bari ita rayuwar duniya ta ruɗe ka? Saboda Allah madaukakin sarki yana jan hankalinmu kada mu bari rayuwar ta duniya ta ruɗe mu. Wala hawun, sannan kuma yadda ka san shagala, ma'ana irin ɗan wargi na manya, a yi ɗan kakaci, ma'ana an jima kuma an shiga wani lamari daban. To ita rayuwar duniya haka nan ne. Am Allah ya ce wa in tu'minu wa tattaqu, lalle fa idan kuka yi imani kuka yi takawa, to yu'tikum ujurakum, Allah zai ba ku ladan ku, Tun daga nan duniya da kuma gobe lahira. Wala yas'alukum amwalakum, Ubangiji kun ba zai mai tambayan ku ba akan dukiyanku, ma'ana ba za a yi muku tambaya ta kwakwaf ba. Matukar akwai imani da tsoron Allah, ba za a yi ma tambaya ta kwakwaf ba akan dukiyanka. Domin a nan duniya dukiyan ka neme ta akan hanya yanda Allah ya ce. Domin mai imani a kullum koda yana kuskure, yana laifi, ba mu ce bai yi ba, ma'ana aikinsa na kware shi ya fi laifi yawa, ana ganewa. To shi koda za a bincike shi, ba za a yi mai tambaya ta kwakwaf ba, ma'ana tambaya ta ƙarshe. Domin duk wanda Allah zai ma irin wannan tambaya ta kwakwaf, wannan kan sai ya ta wuta, Allah shi kiyaye. Saboda haka su masu imani, masu tsoron Allah, ba za a yi musu wannan tambaya ba, ma'ana game da dukiyansu. Allah ya ce in yas'alkumuha, idan Allah ya sa ku gaba wajen tambaya akan dukiyanku, tambaya ta kwakwaf, to yuhfikum tabkhalu, Ubangiji zai tarar da ku kuna masu rowa, wa yukhrij abganakum, sannan kuma zai fitar da duk abin da kuka ɓoye, ma'ana mai na rowa, na ma'ana ƙwauro a cikin zukatan naku. Allah ya ce ha antum ha'ula'i, ga ku anan, ya ku wa'anda kuke zaune ko ma ku masu sauraro, ko ya ku musulman duniya ga baki ɗaya, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku don ku taimaka, ma'ana wajen daga addinin Allah, wajen ciyar da addinin Allah gaba. Faminkum man yabkhal, sai dai daga cikin ku akwai maruwata, daga cikin ku akwai maruwata wanda ba sa iya taimaka ma addinin Allah. Waman yabkhal, duk wanda ya rowa, Allah ce fa innama yabkhalu an nafsi, sani dai sakamakon rowan ma'ana kan tsayuwa. Saboda haka rowa ba abu bane mai kyau, ma'ana ɗabi'a ce wacce take mummuna. Allah da kansa ya fito baro-baro yana zargin rowa. Saboda ya kai bawan Allah, matukar Allah ya hore maka abin da zaka taimaka ma waninka ko zaka taimaka ma addini lokacin da aka ce a taimaka, yi ƙoƙari taimaka, karka ce a'a sai in masu kuɗi sun ba da miliyuka ni sannan in bayar. A'a, dala 5 Allah ya baka, to canje, ɗebe ɗan bukatan ka, in dala 2 ne, dala 3, dala 2 ɗin taimaka da shi. Domin manzon Allah ya ce ku kare kawunan ku ko da da tsagon dabino ne. Ma'ana shi dala 5 kin nan shi Allah ya hore maka, kaga kuma kana son ka taimaka, to yi kokari canje, in dala 3 ka iya taimaka ko dala 2, yi gwargwadon ma'ana mai karfinka, ka taimaka da abin da Allah ya uwace maka ko ya hore maka. Wannan in ka yi dan Allah, dala 2 nan da kake renawa, sai kaga Allah ya ninninka maka ita daga 1 zuwa 10, daga 10 zuwa 700, daga 700 zuwa ninki mai yawa. Haka ne ko? Fa innama yabkhalu an nafsi, lalle fa wanda duk rowa, sakamakon rowan yana kansa. Allah madaukakin sarki ya ce ku sani, ba wai Allah ya ce ku taimaka ma addinin sa ba dan shi yana talaka. Domin su Yahuda haka suka fahimci ayan lokacin da Allah ya ce ma'ana man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifa lahu ad'afan kathira. Sai Yahuda suka ce a to tunda haka ne kenan Allah ɗin nan, ma'ana wanda Annabi Muhammad yake kiran mutane a zo a bauta masa, talaka ne, tunda ya zamo yana cewa a taimaka mai, kenan me matalauci na. Sai Allah madaukin sarki ya saukar da aya cikin Alkur'ani yake cewa cikin suratu Ali Imran.
من الذي
A'a, can inda Allah mu gullat aydihim wa lu'inu bima qalu.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق.
Kafaka aramma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad sami'a Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha fakirun. Lalle hakika tabbas Allah ya ji maganan wa'annan da suka ce wai Allah talaka ne. Allah ya jiya. Ana ganewa, manzan Allah ya yi kira cewa Allah ya ce ku taimaka ma addininsa.
Sai aka samu wa'yansu, ma'ana mai daga cikin munafukan Yahudawa suka ce, to ai Allah nashi talaka ne, dan in ba talaka ba ya zai ce a taimaka masa? Sai Allah saukar da aya, laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu, haƙiƙa Allah ya ji ansar ko zancen wa'annan da suka ce inna Allah faqirun, lalle Allah talaka ne, wa nahnu agniya, mu ne mawadata, tunda ya nemi taimako a gurin mu. Haka ne ko? Me gaba? Wa nahnu agniya. Allah ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu sa a rubuta wannan maganan da suka faɗa. Sanaktubu ma qalu, da sannu za mu sa a rubuta a wannan maganan da suka faɗa, wa qatlihimul anbiya, da kuma kashe annabawan Allah da suka yi. Allah ce dukkan wannan gabaki ɗaya za mu sa a rubuta. Ana ganewa? Saboda haka Allah madaukin sarki ya ce wallahul gani, Allah mawadaci ne, wa antumul a'laun wa antumul fuqara, ma'ana ku ne talakawa ya ku mutane. Kar ku ɗauka cewa Allah ya ce ku taimaka dan in kun taimaka shi zai yi amfani da wannan taimakon naku. A'a, ba haka ba ne, ba haka Allah yake nufi ba. In kun taimaka, taimakon daidai zai kare a cikinku, amma in dai kun yi ta hanyar Allah ne, kamar kun taimaka ma addinin Allah ɗin ne. Saboda in kun yi da kyakkyawan niyya, Allah zai ba ku sakamako na aikin da kuka yi, ƙarshe kuma yi muku sakamako da gidan aljanna. Allah ya ce wa in tatawallaw, kuma har idan kuka juya da baya kuka ƙin imani, yastabdil qauman ghayrakum, Ubangiji sai ya canja ya musanya wa'yansu mutane wanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zamo ire-iren ku ba, maruwata masu faɗa ma Allah miyagun magana, ba za su zamo haka ba, in ji Allah. Hada tazhidun minhu li'ibadihi fil hayatid dunya. Wannan magana ko wannan aya, malam ya ce akwai sakawa bayan Allah cewa su guji duniya, bi ikhbarihim an haqiqati amriya, saboda Ubangiji ya ba su labari akan haƙiƙanin lamarin duniya wadda shike, bi anna la'ibun, domin cewa ita ɗin nan wargi ne irin na yara, walahawun, da kakaci irin na manya, ay la'ibun fil abdani, kamar yadda ka san wargi ne da za a yi da jiki, walahawun fil qulubi, sannan kuma mai kakaci da ake yi na zuciya, ma'ana abin da yake mai shagaltarwa. Fala yazalu al-abdu lahiyan fi malihi, bawa ba zai gushe ba, fala yazalu al-abdu, bawa ba zai gushe ba, lahiyan, yana rafkana, fi malihi, a dukiyarsa, wa auladihi, da 'ya'yansa, wa zinatihi, da kawarsa, wa ladzatihi minan nisa, da jin daɗinsa da mata, wa ma'akilin, da kuma ababanci, wa masharibin, da ababan sha, wa masakinin, da guraren kwanciya, wa majalisin, da guraren zama, ba zai gushe ba yana ta jin daɗi da su, wal munazara, sannan kuma da munazara, war riyasati, da kuma shugabanci, la'iban fi kulli amalin, sai ya zamo ma'ana mai yana mai wasa a dukkan wani aiki, la fa'ida ta fihi, wanda ba shi da fa'ida, bal huwa da'irun bainal batil wal gafla, sai kaga shi mutum a wannan lokaci yana jujjuyawa tsakanin aikin banza da kuma me rafkanuwa, wal ma'asi, da kuma ayyukan sabo, hatta tastakmila dunyahu, har sai duniyarsa ta kare, walam ya'dur ajluhu wa ya'duruhu ajluhu, ajalinsa ya halarto masa. Fa idza hadhihi al-umur qad wallat wa farakat, sai kaga wa'yancan al'amura da ya runguma na rayuwar duniya, sai ka same su dukkaninsu sun juya masa da baya, wa farakat, kuma sun rabu da shi. Walam yahsul al-abdu minha ala walam yahsul al-abdu minha ala ɗali'in, sai kaga bawa bai samu ma'ana buƙata ba, bal qad tabayyana lahu khusranuhu, sai kaga me a wannan lokaci asararsa ta bayyana a gare shi, wa imranuhu, da kuma haramta masa samun lada, saboda me? Ya rungumi duniya da kawace kawacenta, yammanta da lahira. Wa adara azabu, sai azabarsa ta halarto masa.
Fa hadha mujibun lil aqili, saboda haka malam ya ce wannan yana wajabtarwa ga mai hankali az-zuhd fiya, cewa ya guji duniya, wa adamin ragabati fiya, da kuma rashin kwaɗayin duniya, ma'ana ka sa ma duniya gaba, ina ka hito duniya, ina za ka duniya, ina za duk dai komi shi dai duniya. Wal itimamu bi sha'niha, wannan zai sa mutum ya guji ma'ana himmantuwa da lamarin duniya, domin me? Ma'ana 'yan rayuwa ce kankanuwa, yau ko gobe sai ka ji an ce ai ta gama da wani. Wa innama alladhi yanbaghi an yahtamma bihi, abin da ya dace ga mai imani ko musulmi ya himmantu da shi, ma zakarahu bi qawlihi, shine abin da zai ambata, Allah zai ambata mana da faɗin sa, wa in tu'minu wa tattaqu, lalle matakawar kuka yi imani kuka yi taqwa, bi an tu'minu billahi, kuka yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wal itimamu bi sha'aniha, da kuma himmantuwa da sha'ani, ma'ana mai na tsoron na imani da kuma tsoron Allah. To wa innama alladhi yanbaghi an yahtamma bihi ma dhikra bi na kuma bai wa kutubi, kuka yi imani da littattafansa, wa rusuli, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wa taqumu bi taqwahu, kuka kuma tsayu da tsoron Allah, allati hiya min lawazimil iman, wanda tsoron Allah yana daga cikin abubuwan da imani ke lizumtawa, wa muqtadiyati, da kuma abin da imani ke hukuntawa, wa hiya al'amalu bimardatihi ala dawam, shine yin aiki da neman yaddan Allah akan ma'ana me akan dawwama, ma'a tarki ma'asi, tare da barin sabansa. Fa hadha alladhi yanfa'u al-abdu, wannan fa shine in bawa ya aikata zai masa amfani. Wa huwa alladhi yanbaghi an yatanafasu fihi, wannan shine ya dace cewa masu imani ko musulmai ma'ana su yi rigangeto, su tsere tsere a wajen aikatawa. Wa tubzilul himamu wal a'mal, sannan kuma su ba su mika himmominsu da ayyuka fi talabihi, wajen neman sa. Wa huwa al maqsudullah min ibadihi rahmatan bihim, wannan shine manufan Allah game da bayinsa, saboda me? Ubangiji ya ji kansu, wa lutufan, kuma ya tausasa musu. Malam ya ce liyuthibahum thawabul jazil, sannan kuma dan ya ba su lada wacce take mai gwabi. Wa lihadha qala, saboda haka Allah ya ce wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum, har idan kuka yi imani kuka yi taqwa, Ubangiji zai ba ku ujurakum, ladaddakin ku, wala yas'alukum amwalakum, ba zai tambaye ku dukiyoyinku ba. La yuridu ta'ala an yatakallafakum ma yashqu alaikum, Allah baya son ya kallafa muku abin da zai zamo tsanani a gare ku. Wa yan'itakum, sannan ya wahal da ku, min ittikhadhi amwalikum, na karɓan dukiyanku. Wa yuqa wa baqa'ikum bila malin, Allah baya son ku zauna ba tare da dukiya ba, shi yasa baya wajabta muku ko baya dora muku aikin da zai ce ku ba da dukiyanku ga baki ɗaya. A'a, sai dai ya ce wa zai taimaka ko ku a'a ɗiba taimaka. Haka Allah yake cewa, bai ce ɗauki dukiyan duka ka bayar ba, a'a, saboda Allah ya san zukatanmu yanda suke rataye da dukiya. Ana ganewa. Amma idan ka duba irin su sahabban manzan Allah, irin manyan sahabbai irin su Abubakar, su da za a ce manzan ladhi yuqridullah ya je cikin gida duk dukiyan da ya mallaka ya kwaso ya kawo, manzan Allah ya ce da shi me ka bar wa iyali ya Ababakarin? Ya ce na bar musu Allahu wa rasulu, na bar musu Allah da manzansa. Ya ce da su ko Allah da manzan za su baka sakamako. Saboda ka wannan mu imani mu bai kai ba. Idan aka ce a taimaka, kana da jika 100, yi ƙoƙari taushe zuciya, ɗebo jika 50 taimaka, saboda wannan jika 50 wallahi su ne rabo gare ka, su ne kuma kaman ka sai kanka gidan lahira ne. Amma matuƙar wayannan da ka bari, wannan fa idan ka bar su ka san cewa ka bar ma ko magada ko wayanda ma'ana za su amfana da su. Allah shi kiyaye. Saboda haka kullum aka kire mu, mu rinka ƙoƙari wajen taimakawa, domin abin da muka gabatar shine namu. Na'am. Ai la yuridu ta'ala an yukallifakum ma yashqu alaikum.
Wa yan'itakum, ya wahal da ku, min akhdhi amwalikum wa baqa'ikum bil mamalin, ya bar ku ma'ana babu dukiya. Allah baya son haka gare ku. Aw yanqusukum naqasan yadurrukum, Ubangiji baya tauye ku tawayar da za ta cutar da ku kai tsaye. Wali hadha qala, saboda haka Allah ya ce in yas'alkumuha, idan Allah ya ma'ana matsa muku wajen tambayan ku ba da dukiya, fayofikun, Ubangiji zai tar da ku tabkhalu, kun ruwa, wa yukhrij adghanakum, kuma ƙarshe sai fa Allah ya fitar da, sai ya bayyana abin da kuka ɓoye, ai ma fi qulubikum min ad-dagan, ai Allah ya fitar da abin da ke cikin zukatanku na kulle kulle. Idza talaba minkum ma takrahuna badlahu, lokacin da aka nema a gare ku abin da kuke kyaman ku bayar da shi. والدليل على أن الله لو طلب منكم أموالكم, dalili akan cewa da Allah ya nema daga dukiyanku, wa afakum, yan masa muku, bisu aliya, da tambayanta, annakum tamtana'una minha, cewa ku ɗin nan za ku hana dukiyan, annakum, ku ɗin nan, tud'auna, ana kiran ku fa, ana yekuwa ta hanyar radio, television, ma'ana mai guraren wa'azi da sauransu, litunfiqu fi sabilillah, dan ku ciyar wajen daga addinin Allah, ala hadal waje, akan wannan fuska, allazi fihi maslahatikum, wanda a cikin ta ne kuma maslahanku addunawiyya ta duniya, addiniya ta addini, waddanawiyya da kuma ta duniya. Faminkum man yabkhal, amma daga cikinku sai akwai waɗanda suke marowata, masu yin ruwa. Fa kaifa law sa'alakum, to ta yaya idan Allah ya tambaye ku ya ce ku bayar da dukiya ga baki ɗaya, wa talaba minkum amwalakum fi ghairi amrin, ma'ana me, Ubangiji ya nemi dukiyanku ku bayar, fi ghairi amrin tarawunahu, ba tare da wani lamari kai wanda ku kuna ganin maslahatan, maslaha a gare shi ba, ma'ana ajila, wadda take ta gaggawa. Ma'ana me, idan Allah da a ce Allah zai neme mu cewa mu bayar da dukiyan da ya ba mu ba tare da me wata maslaha gata da muke gani in mun bayar ba mu samu ta duniya, to za ka same mu yawanci ma'ana me mun zama marwata. Ana ganewa. Falaisa min babi aula wa ahara, malin ya ce alaisa min babi aula, shin baya daga cikin ƙofar da tafi dacewa, wa ahara, tafi cancanta, imtina'ukum min hadha, ma'ana kin ku daga wannan? Thumma qala, sai ya ce waman yabkhal, duk wanda yayi rowa, to fa innama yabkhalu an nafsi, lalle sakamakon ruwan sai na kansa, li'annahu haruma nafsahu thawaban lahi ta'ala, domin shi ɗin nan ya haramta wa kansa ladan Allah subhanahu wa ta'ala, wa fatahu khairan kathir, sannan kuma alkhairi mai yawa ya tsere masa. Walan yadurra Allah bi tarkil infaqi shay'an, sannan fa ka sani kai da kake ciyarwa lokacin da ake neman a ciyar kake ka ciyar, to baka iya cutar da Allah ta kin ciyarwanka da komai. Fa inna Allah huwal gani, domin fa shi Allah mawadaci ne, wa antumul faqara, ku ne mabukata zuwa gare shi. Ay tahtajuna ilayhi fi jami'i awqatikum, ma'ana kuna da buƙata, kuna bukatuwa zuwa ga Allah a cikin dukkan lokutan ku, li jami'i umurikum, kuma ga dukkan lamuranku kuna da bukatuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa in tatawallaw, idan kuka juya da baya, anil imani billah, daga yin imani da Allah, wamtisali ma ya amurkum bihi, da aikata abin da yake umurtanku da shi, yastabdil qauman ghayrakum, sai Ubangiji ya canja wa'yansu mutane wanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan su ɗin nan ba za su zamo irin ku ba wajen rowa da kuma me ma'ana me da kin kuma taimaka ma addini. Fi tawalli, wajen juyawa da baya, bal yuti'una Allah, su ɗin nan wa'anda Allah zai kama da dinku za su zamo masu da'a wa Allah wa rasuli, da manzansa, wa yuhibbuna Allah wa rasula, sannan kuma suna son Allah da manzo, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين.
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Na'am.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله واسع عليم.
Shukuran laka arma. Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'anda suka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku da ya bar addininsa, to kar ya ɗauka cewa ya rage Allah ko ya mai da Allah baya ko ya bakanta ma Allah. A'a, Allah ya ce abu ne mai sauƙi, fasaufa ya atillahu bi qaumin, da sannu sai Allah ya zo da wa'yansu mutane, yuhibbuhum, wanda shi Allah yana son su, wa yuhibbuna, su ma suna son Allah. Sannan kuma me? Adil yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minina, masu kankan da kai ne ga 'yan uwansu muminai. Ma'ana me? Wajen 'yan uwansu muminai ba ka samun su masu battala ko masu tsegumi da sauransu. A'a, su sun ɗauki kamar yadda ɗan uwa mumini yake, kowa su ma ka suke ɗaukan kawunansu, ba sa jiji da kai, ma'ana me, ga 'yan uwansu masu imani. A'a, sun ɗauka ma'ana me dukkan su daidai suke. A izzatin alal kafirin, amma ho masu nuna buwaya ne ga kafirai. Ma'ana kafiri da ya ce kule za su ce masa cas, ma'ana da ya ce ƙala za su ce masa kul. Wannan ma'ana me haka ake son mai imani. Yan uwanka muminai kakkare na su, kar ka wulakantar da su, kar ka nuna musu kafi su, a'a. Amma mai kafiri in yayi wasa tartsa mai mari, ko da yake mai yake daga ido kuma ka kai shi ƙasa, sai ka ce mai wacce ka jani, ma'ana mai lokacin nan ka turmusa shi a ƙasa. Amma mumini kar ka yadda duk abin da zai munana masa, zai ɓata masa rai, ma'ana kar ka masa. To ko arne da nace ba wai haka kawai ba, a'a, ma'ana in ya ja ka ake nufi, amma in bai ja ka ba kai masa illa, ma'ana ka zalunce shi, kuma koda shi ne ma'ana sai Allah ya ɗiba masa haƙƙinka a jikinka. Saboda zalunci ko ala ayi halin zalunci ba a son zalunci ga musulmi, ana ganewa. Yujahiduna fi sabilillah, su wannan ma'ana mai wanda Allah zai kawo madadin ku da kuka kiya, to su fa ba sa jin tsoron tafiya jihadi. A'a, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi wajen daga addinin Allah. Sannan kuma wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron mai zargin mai zargi. Ma'ana in dai kan hanyar Allah ne, duk yanda zaka ce da su, yanda zaka aibata su, yanda zaka zage su ko ka ci mutuncin su, in dai kan hanyar Allah ne ba zai sa su daina ba. Wannan ita ce sifa ta masu imani na gaskiya. Amma duk lokacin da kaga mutum ma'ana me tsoratarwa masu tsoratarwa tana bashi tsoro, to wannan akwai rauni a gare shi har yanzu. Ma'ana ne sai fa in ka ɗebe tsoron mai tsoratarwa sannan za ka zama mai ƙarfin imani, ya zamo ba abin da ke girgiza ka. Shine Allah ya ce da su wala ya khafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Tamma tafsiru suratul qital, tamma tafsiru suratul qital. Malam ya ce tafsirin wannan sura da ake ce ma qital ya cika. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a yanzu kenan za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul fathi. Allah madaukin sarki, wahiya madaniya, ita ma'ana an saukar da ita a Madina ne. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce me?
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Na'am.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Bayan nan. Shukran arama, barakallahu fina wa fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Haƙiƙa lalle mu in ji Allah mun yi buɗi a gare ka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, buɗi wanda yake a bayyane. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, dan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubi, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta.
Wa yutimma ni'matahu alayka, kuma dan ya cika ta ni'imarsa a gare ka. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma sannan ya shiryar da kai hanya sa wacce take miƙaƙƙiya. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, sannan kuma Allah ya taimake ka taimako wanda yake ma'ana buwayayye ko gagararre. Malam ya ce hadha al-fath al-madhkur huwa sulhul hudaybiyya, huwa sulhul hudaybiyya. Wannan fatahi da Allah ce inna fatahna laka fathan mubina, ma'ana shine sulhun da aka yi na Hudaybiyya, hina saddul mushrikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da mushrikai suka toshe manzon Allah, lamma ja'a mu'tamiran, yayin da ya zo garin Makka don yin umra, sai suka toshe shi, suka hana shi isa garin Makka don yin umra. Fi qissatin ɗawila, a cikin kissa wacce take doguwan kissa, sara akhiru amriha, wanda ƙarshen lamarin inda ya kasance an salahahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ƙulla sulhu da su ala wad'il harbi bainahu wa bainahum 20 10 sinin. Manzon Allah ce to babu laifi, yanzu dai tunda kun hana ni isa garin Makka dan in yi umra, to babu laifi naji, amma yanzu abin da nake so mu yi sulhu tsakanina da ku cewa a aje yaki tsawon shekara 10. Ma'ana aka yi wannan sulhu suka yadda. Wa ala an ya'tamira min al'amil muqbil, sannan kuma mai su bar shi shekara mai zuwa, ma'ana ya zo ya yi aikin umara, aka yi yarjejeniya akan wannan. Wa ala anna man arada an yadkhula fi adi Quraish, sannan kuma suka ce sannan an yadda duk wanda ke nufin ya shiga cikin al'umman Quraishawa, ma'ana mushrikai, wa halfihim, da kuma kulla kawance da su, da khala ya shiga ba matsala, suka ce haka za a yi. Sannan kuma ɓangaren manzon Allah, wa man ahabba an yadkhula fi adi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa aqdihi fa'ala, wanda kuma ke san ma'ana ya shiga cikin ne ma'ana alkawarin manzon Allah, cikin addinin manzon Allah ko jama'ansa da kuma alkawarinsa, to ya aikata. Aka kulle yarjejeniya akan wannan. Wa bi sababi dhalika, dalilin wannan, lamma ammana nasu ba'dhum ba'dan, yayin da mutane suka samu aminci, amincin sashe daga sashi, ya zama babu yaƙi tsakaninsu da juna. To barkaji, ittasa'at da'iratu da'wati dinillahi, sai ma'ana mai fage, ma'ana mai na kira zuwa ga addinin Allah sai ya samu yalwa, azza wa jalla, mabuwa ya ɗaukaka. Wasara kulli mu'minin bi ayyi muhallin kana, sai ya zama kowane mumini a duk inda yake, kana min tilkal aqtar, ya kasance daga wancan yankunan ne, ya tamakkanu min zalika, yana iya isar da saƙon Allah. Wa amkana haris wa na'am wa amkana al-harisu ala al-wuquf ala haqiqati al-islam, sannan kuma ya tabbatar wa mai kwaɗayi, mai kwaɗayin tsayawa akan haƙiƙanin addinin musulunci. Fadakhalan nasu fi tilkal mudda, sai mutane suka shiga a wancan lokaci, fi dinillahi, a cikin addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a. Ma'ana lokacin da aka samu yin wannan sulhu na cewa babu yaƙi tsakanin su kafirai da manzan Allah tsawon shekara 10, to ka san dama akwai wa'anda ba jin tsoron kafirai ke hana su musulunta, akwai wa'anda su kuma saboda kafiran nan suna gari ɗaya da su, wannan yana sa su ma'ana me su musulunta. Ma'ana me akwai fuskoki da yawa waɗanda ke hana wa'insu musulunta. To yanzu lokacin da aka samu wannan kulle yarjejeniya na cewa ba yaƙi tsawon shekara 10, kowa ya tafi ya ta kira zuwa ga addininsa, kowa yadda akan wannan, kaga kenan me manzon Allah ya samu hanya da shi da sahabbansa wanda za a isar da saƙon Allah a cikin gari gari, ma'ana ƙauye ƙauye, ma'ana gwalalo, unguwa unguwa, duka haka manzon Allah ya bi aka ta isar da saƙon Allah. Barkaji. Na'am. Ai to na ɗauke gani.
Ay amana nasu ba'dhum ba'dan, ittasa'at da'iratu da'wati, sai fage na kira zuwa ga addinin Allah ya yalwata azza wa jal, wa sara kullu mu'minin bi ayyi mahallin kana min tilka al-aqtar yatamakkanu min dhalik, yana samun dama ma'ana daga wannan yarjejeniya da aka yi. Wa amkana al-harisu ala wuqufi ala haqiqatil islam, ma'ana mai kwaɗayi ya samu daman ya tsaya akan haƙiƙanin addinin musulunci. Wa dhalika anna al-maqsud fi fatahi buldanil mushrikina, wannan fa shine abin da yasa aka samu manufa wajen cin nasara a garuruwan mushrikai, ma'ana i'zazal dinin lahi, saboda ɗaukaka addinin Allah, wantisaril muslimina, da kuma sa baiwa musulmai ma'ana nasara. Wa hadha hasala bidhalika al-fatu, wannan fa shine abin da ya faru a wancan sulhun da aka kulla na Hudaybiyya. ورتب الله على هذا الفتح عدة أمور، الله يا جيرانتا معنا الأمر ما سيوا أكن ونن فتحي دين. فقال سي الله يتي من باك ونن فتحي ليغفر لك الله ما تقدم، دان الله يغفرتا مك أبن دي غباتا من ذنبك نذنبك وما تأخر دا أبن دي جنكرتا. وذلك ونن يا فارو والله أعلم، ضد cewa Allah shine mafi sani، bisababi ma hasala bisababihi min da'atil kathira, ma'ana me wannan ya faru ta dalilin abin da ya faru na da'a mai yawa wacce manzon Allah ya yi da sahabbansa, waddukhul fi dinin bi kathra, da kuma shiga addini da mutane suka yi da yawa, wa bima tahammala sallallahu alaihi wasallama min tilka shurut, saboda kuma abin da manzon Allah ya ɗauka na wayancan sharuɗa, allati la yasbiru alaiha illa ulul azmi, wanda ba wanda zai haƙuri akan wannan sharuɗan ma'ana sai ma'abota himma minal mursalin cikin manzanni. Wa hadha min a'zami munaqibihi, wannan yana daga cikin mafi girman matsayi na manzon Allah, wa karamati sallallahu alaihi wasallama, da karaman da ma'ana Allah ya bashi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, wanda yasa Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta. Allah ya ce bayan nan wa yutimma ni'matahu alayka, Ubangiji kuma ya cika ni'imarsa a gare ka, bi i'zazi dinika, na ya ɗaukaka addininka, wa nasaraka ala a'da'ika, ma'ana kuma ya baka nasara akan abokanan gabanka, wattisa'i kalimatuka, da kuma yalwan ma'ana da'awanka ta yalwata, wa ya hadiyaka siratan mustaqima, sannan kuma Ubangiji zai tabbatar da kai akan hanya ko gwadabe wanda yake miƙaƙƙe. Na'am. Ay tanalu bihi sa'adatul abadiyya, wanda da bin wannan hanyar miƙaƙƙiya zaka samu arziki na har abada, wal falahi sarmadiyya, da kuma cin nasara har abada. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, Allah kuma zai taimake ka taimako wanda yake mai girma, ai qawiyan mai ƙarfi, la tada'u fihi islam, wanda musulunci ba zai taɓa samun ma'ana rauni a gare shi ba shi wannan taimako. Kai bal ya hasul intisarul tam, bari ma da shi musulunci zai samu taimako cikakke, wa qam'il kafirina, da kuma me gusar da kafirai, wa dhillihim, da kuma kaskantar da su, wa naqasihim, da kuma tauyar da su, ma'a tawaffuri quwwatil muslimin, tare da kuma cika ƙarfi ga su al'umman musulmai, wani mugbihim, da kuma ƙaruwansu, wani muggi amwalahum, da kuma mai ci gaban ko daɗuwan dukiyarsu. Thumma zakara ta'ala hadha al, sai Allah ya ambata mana wannan ma'ana budin alal mu'minina, akan mu'minai, faqala sai ya ce huwa alladhi
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Na'am.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin, shine wanda ya saukar da natsuwa a cikin zukatan masu imani, liyazdadu imanan ma'a imanihim, don su ƙara imani akan imanin da suke da shi. Wannan ya nuna cewa ayan ma'ana dalili ne cewa imani yana ƙaruwa da ƙaruwan aiki, liyazdadu imanan ma imanihim. Sai Allah ya ce walillahi junudu samawati wal ard, dama rundunoni cikin sammai da kasai ba na kowa ba ne face na Allah ne, ma'ana na Allah ne rundunonin da ke cikin sammai da kasai. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani ne game da bayinsa, mai hikima ne, mai aje kowane abu inda ya dace. Allah ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin, mun yi hakan Allah ce don mu shigar da muminai maza da mata cikin aljannoni wanda ta jarimin tatiyal anharu, ƙoramai suna gudana ƙarƙashinsu, khalidina fiha, idan sun shiga suna madawwama a ciki. Wa yukaffira anhum sayyi'atihim, dan Ubangiji ya kankare musu kuma laifukansu. Wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima, wannan sai ya zamo a gurin Allah rabo ne wanda yake mai girma, samun gidan aljanna da tanadin da Allah ya ma aljanna a ce ka same shi, wannan Allah ce ba ƙaramin rabo ba ne, rabo ne wanda yake mai girma in ji Allah. Bayan nan sai Allah ya ce wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati, dan kuma Allah ya azabtar da munafukai maza da munafukai mata, wal mushrikina da mushrikai maza, wal mushrikati da mushrikai mata, adh-dhannina billahi dhanna saw, wa'anda suke ma Allah mummunan zato cewa ai Allah ma'ana ba zai taimaki annabinsa ba, ba zai taimaki, ma'ana yaudara yake yi wajen cewa annabinsa da sabban su fita yaƙi, yaudaran su yake yi. Kaga haka munafukai suke me raɗe raɗi wa junansu, ai ubangijinsu ba abin da yake fa yaudaran su yake yi. Subhanallah, Allah ake jingina ma yaudara saboda tsananin munafurci. Allah ce alaihim da'iratu sau, lalle akan su akwai mummunar azaba. Wa ghadiballahu alaihim, sannan kuma Allah ya yi fushi da su, wa la'anahum, kuma ya tsine musu, ya ɗebe musu albarka. Wa addalahum jahannam, kuma ya yi musu tanadin gidan jahannam, Allah shi kare mu. Wa sa'at masira, sannan kuma jahannama ta zama makoma ga mutum. Allah ce hakika wannan makoman ta yi muni a gare su, in ji Allah. Lokaci yayi? Ta alhamdulillah, an nuna mana cewa lokaci yayi. Abin da makaranta na daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka karanta a bisa kuskure ƙarancin ilimi ne, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana gabaki ɗaya. Muna ƙara addu'a wa kawunan mu. Allah madaukakin sarki muna roƙonka bukatun mu na alkhairi, Allah ka sani, Allah ka biya ma kowa bukatarsa ta alkhairi. Allah muna roƙonka marasa lafiyan cikin mu Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya ƙara muna lafiya. Allah cikin wannan tafiyan tamu akwai waɗanda sun riga mu gidan gaskiya, Allah ka san su, Allah ka gafarta musu. Iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah muna roƙon ka gafarta musu, ka lulluɓe su da gafara. Allah ka sanya jannatul firdaus ta zamo makoman mu da su gabaki ɗaya. Akwai waɗanda suke kwanannace a gida ko a asibiti, Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka sanya rashin lafiyan ya zamo kafara a gare su.
Allah, muna roƙonka mu da ka ba mu lafiya, ka ba mu ikon ribatan lafiyan da ka ba mu. Ya Allah, matattakin mu waɗanda suke fama da rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da lafiya, Allah kara musu lafiya. Allah, ƴaƴayen mu waɗanda suke fama da jinya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da lafiya, Allah kara musu lafiya. Musulmai ga baki ɗaya na duniya, Allah muna roƙonka waɗanda suke fama da jinya a asibiti ko a gida, Allah kai ne mai ba da lafiya, Allah ka ba mu kowa lafiya. Allah muna roƙonka waɗanda suke da lafiya ƙara musu lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka lulluɓe su da gafara. Ala ayi halin, ba ma manta har yanzu dai da wannan ma'ana mai jagorori koko wannan jama'a ta Ja Ustaz wanda suke ƙoƙari wajen ɗaukan wannan tafsiri da kuma yaɗa shi ta hanyar talbijin da kuma rediyo. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da su a cikin lada ga baki ɗaya. Bayan nan kuma akwai taimako da ake nema don ganin cewa wannan aiki ya ɗore, ma'ana mai mu mu ɗore, sannan su ma da suke ƙoƙari wajen watsawa, ma'ana aikin ya ɗore, saboda mai lada ta gangame ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya game mu da lada mu da mu da su ga baki ɗaya, ya sanya sakamako shine Jannatul Firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.